Ƙin hukunta wasu masu laifi saboda kasancewar waɗannan masu laifin suna da ɗaurin gindi, ko dai kasancewar su 'ya'yan manya ne ko kuwa makusanta ne a wajen wasu manya, wannan yana daga cikin sababban halakar al'umma. Duk wata musiba tana iya samun al'umma idan mahukuntanta suka zama masu ƙin zartar da hukuncin Allah, ko kuma suna yin zaɓe, suna yin wariya da fifitawa yayin yin hukunci. Ma'ana, duk lokacin da aka ce mahukunta suna zartar da hukunci ne kawai akan wanda ba sa so, wanda suke so za a sa masa ido ya abin da ya ga dama, to fa wannan al'ummar musiba ta tunkaro ta, halaka ta fuskanto ta ta sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa. A zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wata mata da ke aran kayan mutane ta ƙi mayarwa, ta kuma musanta cewa ta karɓa, ta karɓi kayan wasu aro, ta musanta cewa bata karɓa ba. Bayan an zo an bincika aka ga kayan kimarsu ya kai abin da ya cancanci a yanke hannun ɓarawo, Annabi ya ba da umarnin a yanke mata hannu domin ɓarauniya ce. An bi da hanyar da za a bi don a taushi manzon Allah a fasa yanke hannu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam an san shi mai sauƙin kai ne, mai rahama ne. Ba san cewa Annabi sauƙin kansa da rahamarsa yana yi ne a cikin abin da ya halasta ba, da abin da Allah ya haramta Annabi mai tsanani ne akan wannan abin. Ba san da haka ba a lokacin da hakan ta faru, shi sa aka je aka bi ta hanyar wanda Annabi yake so, dan masoyinsa wato Usamatu ibn Zaidin ibn Zaid ibn Haritha, ya zo ya lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce, kai za a turo ka hana ai hukuncin Allah? Ya ce to wai mullah, law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat la quti'at yaduha ko la qada'tu yadaha. Da a ce Fatima yar Muhammad, na rantse da Allah, da Fatima yar Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ta sata, da na sa an yanke hannunta, da an yanke mata hannu. Idan Annabi ya faɗa haka a game da yarsa, waye kake tunanin yana da kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ko shi waye da zai je ce da Annabi a fasa yin zartar da hukunci akan wani ko a sa masa mafita? Annabi baya zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya bin son zuciya, gaba ɗaya hukuncin sa adalci ne. To tun a nan za mu gane shari'ar musulunci ta sha bamban ƙwarai da dukkan wata shari'a ta duniya. Dukkan wata shari'a da za a zo da ita a duniya, ko dai zalunci shi ya farin jaye a ciki, ko kuma rashin kan gado da rashin sanin ya kamata. Amma shari'ar musulunci gaba ɗayanta adalci ce, gaba ɗayanta sanin ya kamata ne. Wannan mulki na demokuraɗiyya da ake tafiya a kai, mulki ne da aka kira shi da suna 'yanci na ɗan adam, kowa da damar ya abin da ya ga dama. Kawai abubuwan da aka haɗa wasu abubuwa da doka ta tanada, amma tare da haka wani lokacin dokokin ma sai a take, sai a yi wa wannan kundin tsarin mulki kwaskwarima, wani lokacin ma a yi baris da dokar kuma babu wanda ya sai hana, musamman a ƙasa irin tamu ta Najeriya. To Allah ya kyauta. Abin da ya janyo ne wannan shimfiɗa shine batun Murja Ibrahim Kunya. Kowa ya san wace ce Murja, kuma ya san menene dalilin da ya sa hukumar Hizba ta kama ta. Kwatsam muke ji bayan gurfanar da ita a kotu, kwatsam a yanzu bayan kotun ta tura Murja gidan gyaran hali, sai aka waye gari cewa Murja ɗin ba ta tsare. Wasu na raɗe raɗin cewa Murja ɗin guduwa ta yi, yayin da wasu suka fito suka ƙaryata hakan, suka ce Murja ɗin belinta aka ba da, ba guduwa ta yi ba. Maganganu sun ɗau zafi har ta kai ga an fito da wani bidiyo na Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake tsokaci game da wannan hukuma tasu ta Hizba, cewa in mutum ya fi ƙarfin hukumar Hizba saboda yana da kusanci da wani cikin manya wanda zai tsaya masa, ai bai fi ƙarfin Allah ba. Idan kana da gwamna ko mataimakin gwamna ko wani ɗan siyasa ko wani waye a wannan duniyar ya tsaya ma, waye zai tsaya maka bayan mutuwa lokacin da kai ido biyu da mala'ikun mutuwa a cikin kabarinka? Ina maimaita waccan magana da na ji ta ta hikima daga bakin Malam Adam Abdallah, matashin malamin nan na jihar Kano. Idan a yau a duniya mutum duka shekarun da kai a wannan duniyar wataƙila ba za su fi shekara 60, 70 ko 80, in ka daɗe kai shekaru 100 ba. To fa ka sani in ka mutu za ka daɗe a kabari sama da rayuwar da kai a duniya. Domin kuma manzon Allah ya rayu shekaru 63 ne kacal a wannan duniyar, daga haihuwarsa zuwa wafatinsa sallallahu alaihi wasallam. Amma da mutuwarsa yanzu an samu shekara 1400 na ƙarƙashin ƙasa. To me ce wannan duniyar? A ce mutum ya yi iskanci irin abin da Murja take yi na shekara 10, ta daɗe tana yi, a ce ta yi shekara 20, domin tsufa zai zo mata, ko tsufa ko mutuwa. A ƙaddara ma ta shekara 100 tana wannan sharholiyar da take, tana abin da ta ga dama na rashin tarbiyya a social media, ta yi duk ta gama. Shin za ta jurewa azabar Allah ta shekara 100 a kabarinta? Daidai da a kaddara ta yi shekara 100 kenan. Ko za ta jurewa azabar Allah akan ire-iren waɗannan abubuwan ta shekara 1000 ko shekara 2000 ko sama da haka har zuwa tashin alƙiyama? To saboda haka mutane su kiyaye kansu, su kiyaye Allah, su kiyaye Allah. Ranar da Allah zai damƙe su a kabari ma kaɗai, Allah kaɗai ya san abin da mutum zai gani. Mutum ya kiyaye Allah. To daga nan gurin kuma za a tashi alƙiyama. In an tashi alƙiyama sai hukunci.
Daga nan gurin wuta in mutum bai kyauta ba, ko aljanna idan mutum bai kyautata ba. To a lokacin sai bugawa zai tsaya wa mutum. Allah nan da kare na kake wasa da shari'a sa yana madakata. Allah Ubangiji ya kyauta. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da wasu bidiyoyi da za mu saka muku a jere, kama da kan jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da wasu da aka zanta da su game da batun wato kuɓutar Murja daga gidan gyaran hali da sauransu. Waɗannan su ne wato bidiyoyi da za mu saka muku masu muhimmanci game da wannan topic ɗin, wanda na ƙarshen su wani matashi ne wanda ya fito ya Allah wadai da kuɓutar Murja tare da nuna mamakin yadda ƙasar nan take tafiya akan irin wannan turba ɗin wacce ba za ta haifa wa al'umma ɗa mai ido ba.
A gani shi ne ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai, wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan hizba nan ku ɗan talaka da muke ɗan harhana ku rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfin mu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin hizba shi yana takama ba wanda ya sai ya taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je ya haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya danƙarka, za mu iya kama ka, sai mu bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kawo mu, ce to aka kai za mu iya kamawa. Kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saɓan in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaidi mati. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflitu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Tab! Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan a nan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa ko bai tuba ba aka kama shi. Sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabi ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka, da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki. Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi fa. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba ya miƙa na gaba. To in aka tare gaban kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi. Sai da yana yana ma gwalo. Ya za ka yi? Da za ka yi? Za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza. Can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza. Nan babu irin mu, can za a sheƙi aya. Ai abin da aka ga dama. Ba ma za a ga motar hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai. Ko an dai rage iri, mugun iri. Ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan addu'a yake nema, muna fata kowa Allah ya biya masa bukatarsa ta alheri. Allah ya raba mu da dukkan abin ki. Allah ya mana albarka, ya tabbatar mana da imani, tsare mu daga dukkan abin ki.
Muna so mutane su sani cewa gida ajiya da gyaran hali gida ne wanda yake ƙarƙashin gwamnatin tarayya, kuma gida ne wanda ake ajiye mutane masu jiran shari'a da wanda aka ɗaure su.
Kuma gidan ajiya da gyaran hali gida ne wanda takarda ce take kawo mutum, haka zalika takarda ce take fitar da mutum. Duk mutumin da aka kawo shi gidan ajiya da gyaran hali, matuƙar takardar ma bata cika ba ma ko aka samu kuskure a ciki, to ba za a sake shi ba. Domin yadda ka san banki, wato banki idan ka kai kuɗi sai ka bi duk wasu matakai da za ka bi sannan a baka kuɗin ka. In sa hannunka bai yi daidai ba, to kuma gida ajiya da gyaran hali ba za ta baka ba. Kuma duk jihar Kano muna da sa hannu dukkanin wasu alƙalai da suke jihar Kano. Ba wai haka ake kai mutum ba, kuma ba wai haka ake ɗaukar mutum ba. Ana ɗaukar duk wanda aka kai shi gida ajiya da gyaran hali, takarda ce take kai shi da sa hannun alƙali, kuma takarda ce take fitar da shi da sa hannun alƙali. Wannan shine ka'idar shiga da fita na gidaje da gyaran hali. Kuma da ake maganar cewar ita wannan baiwar Allah ta gudu, dokar mu shine ba a guduwa a gidaje da gyaran hali. Gidaje da gyaran hali, in ka kama katanga ka gudu, dokar mu harbi ne. Haka zalika barantana kuma sai ka ratsa ƙofofi ne masu yawa da tsaro a cikin gidan har ka fito haraba sannan ka fita, da za a yi mamaki a ce wai ta silale ko ta gudu a hannun mu. Gidaje da gyaran hali takarda ce ta kawo murja, kuma takarda ce ta fitar da murja kunya.
Sai dai mai magana da yawun kotunan shari'ar musulunci na Kano, Muzammil Ibrahim Fage, ya yi wa wakilin Premier Radio ƙarin bayanin cewa ba zai yiwu a sauya abin da aka yi a kotu ba.
Kuma alkali ya ce ya ɗaga sai ranar Talata zai yi rulin ya ga yiwuwar ba da ita beli ko kuma a'a, ko ya hana. To kuma daga baya, kamar yadda kuke jin wannan abun, mu sai muka samu labarin cewa ta shaƙi iskar yanci ta fita. To mu sani ba da dai an san kasan shi beli, wato damar ta alkali ya so ya ba da ita beli ko ya hana. Amma abin da aka tashi ne shi mai girma alkali ya ce sai 19 ga wata za a dawo don ya yi rulin.
Idan alkali ya irin wannan, ko bayan ba a cikin kotu ba, akan iya canja abin da aka yi a cikin kotu?
A'a, ba zai yiwu a canja abin da aka yi a cikin kotu, wanda ita wannan yarinya kaga an yi abin nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, kwanaki can an kai ta Upper Shari'a Court filin hoki akan irin waɗannan abubuwa.
Amma har ya zuwa yanzu, ku daga ɓangaren ku me kuka sani dangane da batun shari'a wannan yarinya?
To mu abin da muka sani shine Murja tana prison kamar yadda yake a shari'a. Amma gaskiya ni ban yi mamaki ba dan an ce an ba da ita beli.
Har yanzu dai babu wani bayani kan wane ne ya bayar da umarnin sakin Murjar ko kuma wata kotun ce ta daban, yayin da batun ke ci gaba da haifar da muhawara a tsakanin al'umma.
Ya za a yi jihar Kano a ci gaba? Ya za a yi jihar Kano a sami gyara? Ya za a yi wa'annan yaran da suke fitowa suke rashin tarbiyya, rashin da'a, suke aibata addinin mu da al'adar mu ta Hausawa, a yanke hukunci a kansu? Wasu ɗan iska sun ga zuwa suna karɓar belin su. Kotu ta yi hukunci, ta yanke hukunci, ta yi abin da ya dace, amma wasu da sun shiga sun fita an ba da belin ta. A haka ake taron za a gyara? To kowa ma waye je karɓo belin ta, Allah isa yasa ta zama kamar yadda Murja take. Babu da'a a cikin lamarin Murja. Amma wasu sun shiga sun fitar da ita tun ranar Alhamis ba aka ɓoye abin saboda munafunci ne a lamarin. Kai, tabbas wallahi tallahi akwai munafunci a lamarin nan. Kuma billahi da zai lawa duk wanda muka ji sa hannunsa sai mun fito mun faɗa ko mun ga mutane waye shi, ko mun mai fatan Allah isa ta koma kamar yadda Murja take. Kai, abun ba science a ciki, ba technology, gaba ɗaya hauka ne. Murja ta fita. Ya za ka fahimci wannan abu da Allah? Shikenan mu ba za a yanke hukunci da yadda addinin mu ba ko al'adar mu, sai wani ɗan iska ya zagaye je ya karya abu. Ƙasar nan aka ta gyaru, aka jihar Kano muke so mu samu, wallahi ba za mu samu sassaucin kuncin rayuwar da ake ciki ba in da irin su Murja. Allah ya kiyaye, kan ma kowa ya gyara.